Saɓanin waɗanda suke ƙaryan 'yanta mutane, wanda suke ƙaryan addinin musulunci na tauye haƙƙin mutane, su suka fi kowa al'unsuriyatu wal asabiyya, nuna bambancin launin bakin fata. Haka za ka gani a ƙasashen Turawa. Yanzu ya suka mayar da Afirka, 'yan Afirka ba su ɗauki 'yan Afirka mutane ba, sun ɗauki 'yan Afirka bayinsu ne, sun ɗauki dukiyan 'yan Afirka dukiyansu ne, sun ɗauki duk abin da muke da shi ba namu ba ne, sai dai idan su su riƙe wannan abin daga baya kuma su zo suna gutsura mana, sai a ce an kawo mana taimako, an kawo mana jin kai, musiba kaza ya same mu, an kawo ɗaukin dukiyan al'umma suke kwashewa su azurta kansu da shi, sannan kuma su zo suna miƙawa. In suka miƙa ma sai sun gutsuro ɗaya cikin kashi 100 su miƙa maka, kai kuma ka karɓa kana abin nan. Bayan su ne mafi girman zalunci, ba a taɓa halittar azzaluman mutane a duniya kamar waɗannan mutane ba, amma kullum su suke kira al'adala, kullum su suke kiran adalci, kullum su suke kiran al'insaniya. Wai al'insaniya, wani irin al'insaniya ne ka zo ka ƙwace ƙasan mutum, ka kwashe dukiyan mutum, ka kira shi da sunan al'istimar? Al'istimar wai yanci. Abinda suka yi kenan, wai an yanta mutane, sai suka zo suka kwashe dukiyan. Bayan sun kwashe dukiyan suka yaƙi yaranku, hatta yaranku lahajanku ba za su bar ku ku yi magana da shi ba. Lahajan kuma an yaƙa, an yaƙi tunaninku, ba za ku iya tunani ba sai irin tunaninsu. Bayan an yaƙi tunaninku aka jefo muku yunwa, saboda kar ku iya, sabila da in ka ci ka ƙoshi, ka fi ƙarfin gida, ka fi ƙarfin rayuwa, to za ka iya yin tunani mai kyau, ka iya tunanin mafita. To aka yaƙi tunaninka, aka yaƙi fikiranka, aka yaƙi habaranka, aka yaƙi saƙafanka, yaranka ma aka yaƙa. Bayan haka aka saka maka tsanan ƙasanka. Duk duniya babu wanda za ka samu ya tsani ƙasansa kamar ɗan Afirka. Kullum sai ya yi ta zagin ƙasansa. A gurin Balarabe ka san meye ƙasa? Ka san meye ƙasa? Amma sai ka ga ɗan Najeriya ya saka Najeriya yana zagin Najeriya, yana aibata Najeriya, yana muzanta ta, bayan ita ce uwarka, ba ka da wata ƙasa idan ba ita ba. Manzon Allah ma ya ce hubbul watani minal iman, san ƙasa yana daga cikin imani. To amma sai a yi ta farfaganda a sa maka tsanan ƙasanka, ka ji ba ka san ƙasan, ka ji cewa su ne masu jin daɗi, kai ne wahalalle. Wallahi wannan duka yaƙin tunani ne, al-ghazwul fikri, wannan shine yaƙin tunani. To sun yaƙi al'umma ta ko ina, sai dai Allah ya isa. Kuma lallai Allah Ubangiji ba zai bar su ba.